Kira zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto. Wannan basaraken zira masa ido da aka yi har abu ya zo ya zama a based on bayanan da yadda aka yi ta yaudara su. Wallahi tallahi su ji tsoron Allah, za su bar kan gwamnati. Yanzu gaba ɗaya yanzu nawa ake lissafi yanzu? Eh, kama kaddara ko ma saura shekara nawa ne? Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka, da tana dawwama ga wani da su bata samu ba. To farko kowa ya sani cewa daga shekaran jiya zuwa jiya wani abu ya fita wanda yake yana da sosarai kwaran gasken gaske, wanda yake da alaƙa da sarkin Gobir, dattijo mai shekara 70 da wani abu a duniya, aka nuno shi a hannun 'yan bindiga. 'Yan bindigan nan kuma a shekarunsa na tabbatar daga wanda ya haifa sai wanda ya jikoki da su. So farko da ya zo yana bayanin cewa ya yi aikin gwamnati shekara 40 da wani abu, in ba ka sani ba ko an faɗa maka ba za ka iya gane cewa ba sarake ba ne. So ku gane ta wannan abun fitina ce Allah ya tarrabe mu da ita. Shi yasa muke ta ƙoƙari laila naharan, yaya za a yi mu ba da gudunmawa don Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'in da Allah ya jarrabe mu da shi a yankin nan. Yanzu idan an zo ana magana, kullum abin da mutane suke cewa wannan abin wai talakawa yake shafa, bai shafa wa da Allah. Shi wannan basarakin ba babba ba ne. Sarautar sarkin Gobir ba ta gaza sarautar sarkin Zazzau ba ko sarkin Kano. In an haɗu da sarkin Gobir da sarkin Kano da sarkin Zaria, sai dai kawai su gaisa da hannu, amma ba wanda zai rissanawa a cikinsu, don sarautar su ba ta fi sarautar shi ba. Kai balma hasali, tun da Shehu Usmani ikau musulunci ikafu, sarautar Gobir tana da wani miza da sauran ma sarakuna idan ka haɗa su da wasu gurare. Yanzu cikin abin da ya faru na zanga-zangan nan, ɗaga tuta aka yi, aka ce hukuncin ɗaga tutar treason ne, ma'ana hukuncin kisa ne ka ɗaga wata wa a wata ƙasa. Don girman Allah, idan ɗaga wata tuta ta wata ƙasa a wata ƙasa yana da wannan ƙimar, don Allah ya kuma ɗaga wani basaraki? Na dai san ka tabbatar dai ƙarya kake ka ce bai fi tutar Najeriya ƙima ba. Na dai tabbatar ya fi tutar Najeriya ƙima ko? Eh? To yaya za a yi a ce an waye gari basaraki mai mutunci irin wannan sarkin Gobir, ka gan shi a irin wannan yanayin, wannan yanayin da duk al'umman musulmi suka gan shi, abu ne da duk wani musulmi da ka sani wannan abin ya so mai rai ya kuma taɓa shi. Abin da manzan Allah ya faɗa mana fa cewa yana daga cikin girmama Allah shine girmama ma'abucin Ƙur'ani. Sannan manzan Allah sai ya ce mana wa ikrami dhi shaybatil muslim, bayan da girmama shugaba sannan da girmama ma'abucin furfura musulmi. Abin da aka yi wa sarkin Gobir, ku kaddara ma bai da sarauta, shekarunsa kaɗai yana nuna cewa ya cancanci kowace irin alfarma da ainihin wato girmamawa da mutuntawa. So ku gane wannan bala'in da yake faruwa a cikinmu, abin da talaka ke tunani yana ganin cewa wai bai shafar wa manya. In bai shafar manya, ai wannan yanzu kana gani babba ne, amma abin ya yi me ya shafe shi. So dan Allah, abin da muke kira na a zo a san yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan, sawa'un ta hanyar tattaunawa ne, sawa'un ta kowace hanya ne, bai fi mana maslaha gare mu ba ga yankinmu da wannan abin a haka. A ce yau wani wanda kuke ganin yana da kima da mutunci a cikinku ya waye gari ya bayyana a irin mazharin da sarkin Gobir ya bayyana. Gobirawa mutane ne masu kima.
Mutane ne masu daraja ga duk wanda ya san su, kuma mutane ne masu zuciya. Shi yasa da wuya kaga Bagobiri yana maka bara, da wuya kaga almajiri Bagobiri. To mutanen da yau aka waye gari ko bara ba su yadda su ba saboda kaskanci, yau shine shugabansu yake hannu, shugabanmu yake hannu yana roƙo don Allah a taimake shi. Eh? Eh? So mu muna kira zuwa ga, kun ga yana daga cikin abin da muka zo muka yi ta magana a kan shi a baya. Sakkwata ta Gabas, yanzu akwai Sanata Ibrahim Lamido, mutumin kirki ne. In ka ɗauke shi a matsayinsa na Bagobirin da ya fito daga Sakkwata ta Gabas, za ka iya cewa bai wuce matsayin ɗa ga mai martaba Sarkin Gobir ba a yanzu, bai wuce haka ba. To yanzu in ka kalli waɗannan ababen da ke faruwa a yanzu, a baya meeting fa ya zo yi fa garin Sokoto, yana komawa a hanya fa aka yi attacking ɗin shi fa aka kama shi, a daidai lokacin da shi kansa a matsayinsa na basaraki yana fama da raɗaɗi da bala'i bayan shekaru sun ja, ya yi wa gwamnati hidima. Kun ji adadin shekarun da ya faɗa. Kuma abin da bincike na ya nuna mun shine wannan sarkin na Gobir yana daga cikin sarakuna masu mutunci wanda al'ummarsa da jama'arsa ke tare da shi ta fuskar taimakonsu da ke. Amma ku duba ku gani irin halin da ya zo Sakkwata meeting, yana komawa akan hanya aka yi attacking ɗin shi ya samu kansa, a daidai lokacin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta ma rage mai mukami fa daga matsayi kaza zuwa matsayi kaza fa. Shi yasa muka faɗa muku muka ce kun ga wayannan 'yan siyasan da kuke gani, to in kana neman akabira mujrimi wanda suka lalata al'amura, su ne almas'ulul awwal. Yanzu sau nawa muka zo muka yi bayani, Sakkwata ta Gabas tana fama da mugun rikicin tsaro irin wannan. Waya daidai lokacin ne fa suka je suka ɗauko rigiman masarautu. Abinda kawai ya dame su baya za a yi wannan bala'in da Sakkwata ta Gabas ke fama da shi ba, shi gwamnan a magance wa mutane wannan matsalar. Idan kuka je kuka saurari jawabin yar shi da aka yi fira da ita, za ku ji abin da take cewa, irin yadda aka yi te musu wasa da wa da hankali. Kun zo kun mayar da kadiyar Sarkin Musulmi ta zama matsala wacce ba ita bace matsalar mutanen wa Sakkwato. Har yanzu ni dai ban ji ba, ban sani ba, ba na tsammanin wannan abin da ya faru akwai wani space da gwamnatin jihar Sakkwato ta fitar dangane da abin da ya faru da wannan sarkin na Gobir. Ni dai ban sani ba, ban sani ba. Saboda haka irin waɗannan ababen su ne ababen da ke faruwa. Saboda haka ba za mu gushe ba, su waɗannan maɓannatan, an gane? Saboda ko da kaji muna kira muna cewa a zo a yi sulhu, ba muna nufin alal itlaq ba, don wannan abin da suka yi ɓanna ne kuma tsokana ne, neman rigima ne. Kai ta yi ba mamaki ma aikin da aka zo aka fara yi an ga cewa abin yana samun wa sauƙi. Ta yi irin waɗannan da gangan aka tura su su yi ma shugaban wata al'umma don a ci gaba da yamutsawa, a ci gaba da yamutsa hazo, a ci gaba da tada ƙura a ƙasar, saboda ƙurar kada ta zauna lafiya. Tunda mun faɗa muku cewa akwai rigimar menene, shuka rigimar ƙabilanci tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, Bahaushe da Bafulatani, a yankin arewa ta ba wanda za a zo a yi wa shugabansu irin wannan ya gani, al'ummarsa su gani, kuma ka ce a ci gaba da yin haka babu wani abu da zai faru. Wallahi ba zai ba. Saboda haka su wa'annan irin wa'annan maɓannata, cikin abin da muka bayar da shawara, wanda suka yadda da zaman lafiya a cikinsu, to dole su yi aiki da faɗin Allah: fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a. To dole su tashi su yaƙi wa'annan mutanen, su yaƙi wannan ɓannar daga cikin su, cewa wannan abun ba daidai ba ne. Allah ka saka wa Malam Abdulrahman Azzamfari da alkhairi, yana ganin wannan bidiyon Bai yi wata wata ba, nan take ya fito ya yi bayani, ya yi tofin alatsi ne, ya kuma yi Allah wadai da wannan abin da waɗannan mutanen suka yi, kuma sun ci amanar addini, kuma sun ci amanar Shehu Usmanu akan wannan abin da suka zo suka yi. Don mun faɗa wasu bayanan suna da lokaci. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, wannan basaraken zira masa ido da aka yi har abu ya zo ya zama a based on bayanan da yadda aka yi ta yaudar su, wallahi tallahi su ji tsoron Allah, za su bar kan gwamnati. Yanzu gaba ɗaya yanzu nawa ake lissafi yanzu? Eh, kama kaddara ko ma saura shekara nawa ne? Lau damat ligairi kama wasalat ilaika, da tana dawwama ga wani da su bata samu ba. To wallahi wannan rigimar da suka ɗauko ta sarauta, duk da sun riga sun yi ƙoƙarin sai sun aiwatar da abin da za su aiwata a kan sarkin musulmi, to wallahi wannan ba ita bace damuwar 'yan Sakkwato, musamman Sakkwato ta Gabas. Akwai fa local government ɗin da fa a Sakkwato ta Gabas ba hannun waɗannan mutanen bandit ɗin suke ba, amma gwamnatin Sakkwato ta dawo ta zara ido. Abin da ya dame ta shine mai alfarma sarkin musulmi, shine wa shine matsalar ta, ba wannan rigimar ba. Ya za a yi a magance wa mutane wannan matsalar ba shi ba ne damuwarta. Ɗaya kenan. Na biyu shine su waɗannan 'yan bindigan, babu wani dalili da zai sa, kullum muna faɗa makan ce wanda ya yi maka abu shi ya kamata ka yi mai. Don Allah su faɗa, sarkin Gobir suna da wani abu na zalunci da ya yi masu shi a kankin kan shi ƙarara da za su ce su bari su aiwatar da wani abu a kansa a matsayin ramuwa? Ai mun faɗa muku, in dai ku musulmi ne, Allah ce wala taziru waziratun, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wa ba. In wasu ne suka yi muku wani abu, ku zo ku ce bari ku rama akan sarkin wa, to wannan kuma wani nau'i ne na zalunci. Kuma wallahi muna faɗa muku cewa Allah yana da sunna da wallahi kowane irin abu. Ai mun sha ba da misali, akwai inda muka yi ta kiransu a cikin ku su tuba, su dawo su bari. In ƙarshe cewa bari in kai na lahira, ai shi da ya tafi ba saure ba, kai ma za ka tafi, za ka je za ka same shi, kai ma za ka je za ka same shi. Akwai wanda muka yi ta kira, ku kun sani sun in ma haɗari ne, suna da haɗari a cikinku, muka yi ta kiran su zo su tuba. Abin da dama muke jiya muku tsoro, duk wanda ya mutu a cikinku akan wannan hanyar ya san bai mutu akan hanyar arziki ba. Yau ina suka talla Ali suke cikinku? Ina su Damina suke a ciki? Wayanda wayannan yan kwana-kwanan nan ne, kun san wa ma qawmi Lutin minkum bi ba'i, yadda suna kan hanyar ba su tuba ba suka mutu. Wallahi kuma in ba ku daina taɓa haƙƙin al'umma irin wannan ba, wanda bai muku laifi ba ku je ku haushi ku hukunta shi da wallahi ba yadda za a yi ku gama da duniya lafiya. Annabi ya ce yana daga cikin girmama Allah girmama ma'abucin Ƙur'ani da girmama ma'abucin furfura musulmi. Sannan wannan ya zama ita ce ɗabi'ar ku. Ai ku ba musulmi ba ne. Sarkin Gobir a shekarunsa, wallahi furfurarsa kaɗai ta sa ya cancanci a mutunta shi, a girmama shi. Ballantana ga shi wa musulmi, ballantana ga shi kuma shugaban wata al'umma ne a mai haka. Saboda haka mu dai muna Allah wadarai da wannan abu da kuka yi farko tukunna, sannan ba ma goyon bayan shi, sannan kuma ku ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake sana'arsa ita ce irin wannan, ya tuba kafin lokaci ya ƙure masa. Idan ko ba tuba zai yi ma a ilimin Allah, to muna roƙon Allah, Allah ya haɗa shi da abin da ya dace da shi. Saboda shi Allah ya fi kowa sanin abin da ya dace. Yau in ma mutuwa ce, to shi kenan. In ma Allah kai ma ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfin ka ne, icen icen ku haɗu ya murƙushe ka. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'dan. Mu dai Allah muka roƙa, idan ba za ku tuba ba ku dawo wannan aikin da kuke na ɓanna ku bar shi, to Allah ya haɗa ku da abin da ya dace da ku. Shine kawai.